Za mu yi bayani ne game da waɗanda suka yi participating a US Mimi na HOT wanda aka gudanar da shi a Hotpad, wanda mun yi bidiyon yadda za a yi participating. Sai dai network ya ba da matsala, wasu sun riƙa sa fiye da adadin da suka so su saka. Idan sun yi clicking suna ganin kamar bai ba, sai su ƙara yi, sai ya kasance sun sa fiye da adadin da suke so su yi committing a shi wannan pool na US Mimi. Kamar misali, yanzu zan nuna mana ya za ka yi canceling ne domin ka dawo da shi ka sa iya adadin da kake da buƙata, ko kuma a'a, ka ma sa adadin ne, ba wai mistake ba ne, sai dai daga baya kana tunanin kana so ka rage wannan adadin ko kana so ka ƙara. So yanda za ka yi shine, kamar yanzu a nan wurin zamu ga wannan an yi depositing guda 16 ne, kuma ga current pool ɗin nan yanda yake da sauran bayanai. So in dai ka zo ka shiga cikin Hotpad ɗinka kamar haka, za ka buɗe shi wannan participation da ake na US Mimi, za ka yi explore. So da zaran ka yi explore, ya buɗe maka kamar haka. Ga bayanin shi nan na round 3 ɗin. A nan wurin za ka ga gashi na yanzu sun saka mana cancel. So idan kana so ka yi cancel, a nan za ka ga "You have already made a deposit." So idan kana so ka yi canceling, za ka yi clicking nan wurin cancel order ɗin nan kamar yadda muke gani. So idan ka yi clicking cancel order, zai buƙaci ka yi confirmation. Gashi nan zai nuna maka "You can get back all the HOT you put in the launchpad. This will reset your participation in the launchpad." Saboda haka sai ka yi confirming, ka ce cancel order. Da zaran ka yi clicking cancel order, za ka ga yana loading kuma zai yi maka cancel. Kamar yadda muke gani yanzu haka, ya riga da ya yi cancel, ya koma zero. So a nan gurin ba mu yi investing komai ba kenan, yanzu zero ne participation ɗinmu. So sai ka dawo nan, sai ka sake sabon deposit. Kamar yadda muke gani, gashi nan deposit. So sai ka sake sabon deposit. Kamar misali yanzu a nan wurin kun ga sun saka mana maximum bid na abin da za mu iya sawa yanzu guda biyu ne, saboda ba mu yi refreshing wallet namu ba. Saboda haka sai ka sa da iya adadin da kake so. To kamar yadda muke gani yanzu na yi refreshing ɗin shi, a nan ya koma maximum bid guda takwas za a iya sawa, wanda wannan guda takwas ɗin za ka iya saka complete, wanda kusan 8.4 ma kai. So za ka iya sa complete 8.4 ɗin da maximum bid ɗinka da shi ne kawai za ka iya participating. So amma nan mu muna so mu yi participating ne guda shida kawai. Saboda haka yanzu gashi mun sanya guda shida, shikenan sai kai clicking next. Kamar yadda muke gani, sai kai clicking next. So gashi nan kamar yadda muke gani, za su ce "Make a bid." Saboda haka sai kai clicking wannan make a bid ɗin. Gashi nan za mu yi committing 6 HOT instead of da muka yi committing guda 16 a wannan account ɗin, yanzu mun dawo da shi 6. So gashi nan yana loading. Gashi nan "You have successfully deposited HOT." Shikenan sai ka ce done. Wanda kun ga a da akwai nauyin network, shine sai ya ƙara baka dama ka ƙara deposit, ka ƙara deposit, har sai ka zo ka sa wani adadi mai yawa wanda ba shi kake so ka sa ba. So yanzu gashi nan na nuna mana yadda za ka yi cancel da yadda za ka saka iya adadin da kake so ka saka, ko dai ka rage ko kuma ka ƙara, ya dai danganta da bid ɗinka insha Allah. Wassalamu alaikum.